Yana kama zoben da ke hannun shi yana juyawa, kuma suna zuwa da suka buɗe motar tumaki suka gani. Hankali ne musamman ga iyaye wanda ake zuwa a yaudare su, a ce su kawo 'yarsu za a kai ta Saudiya ko za a kai ta Dubai ko za a kai ta Oman, za a je a saman mata dawa da aiki. Wasu iyayen ko ka an karar da su ka ce kar.
Zuwan mata ƙasashen Laraba da nufin aiki irin su Saudiya, Jordan, Algeria da sauran ƙasashen da suke zuwa da nufin neman kuɗi ya jima yana jan hankalin mutane sakamakon wasu labarai da suke fitowa wani lokacin daga su kansu mazauna irin waɗannan ƙasashen. Ana tuhumar wasu da cewa idan sun je sukan bige da ayyukan ɓanna madadin abin da ya kai su. Misali, a kwanaki mun gabatar da shirye-shirye akan irin waɗannan abubuwan, inda wata da kanta take ba da labarin irin cin mutuncin da wani balarabe so ya mata, dalilin da yasa ta bar gidan aikin kenan. Aka kuma irin tonan asirin da aka samu tsakanin wasu mata mazauna Saudiya, wasu na tuhumar wasu da aikin maɗigo, yayin da wasu suke tuhumar wasu da karuwanci. Ya ƙara jan hankalin mutane, ya ƙara jefa kokonto a zukatan mutane game da fitar mace wata ƙasa ta yi aiki. Duk da kasancewar ba a tare an zama ɗaya ba, kamar da na gaya muku, da yawa daga cikin masu zuwa waɗannan gurare abin da ya kai su shi suke yi su dawo. Sai da duk lokacin da aka samu wasu ɓata gari, hakan yakan ɓata sunan wanda ma bai aikata ba, haka ɗabi'ar mutane take. Da haka waɗanda suke zaune a irin waɗannan ƙasashe da nufin neman kuɗi, ku gafarce ni, ban yi kuɗin gora ba. Shak Musa Yusuf Asadus Sunnah hafizahullah ya ba da labarin wasu ababen mamaki da ya gani shi da kansa a zuwansa aikin hajji, yadda askarawa ke biyo su da niyyar kame da wasu abubuwa da ake musu wanda malam ɗin ya ambata. Ba ma wannan ba ne abin da ya fi jan hankali a cikin kalaman Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, irin wani labari da ya ba da. Wata baiwar Allah ta ba shi labari ko ta ba da labarin cewa an tafi da su ƙasar Algeria, an jera mutane a ciki. Da lokacin da jami'an bincike suka zo da Algeria suke tambayar menene a cikin motar can, direban ya yi wani abu mai kama da su kulle, ya juye zobensa take a nan mutanen cikin motar suka juye daga mutane suka koma dabbobi. Wani labari mai kama da almara, barin haɗa ku da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah domin ku ji dukkan waɗannan jawaban daga bakin.
Hankali ne musamman ga iyaye wanda ake zuwa a yaudare su, a ce su kawo 'yarsu za a kai ta Saudiya ko za a kai ta Dubai ko za a kai ta Oman, za a je a saman mata dawa da aiki. Wasu iyayen ko ka an karar da su ka ce kar a yi, abin da kawai suke fassara shi cewa ana ma 'yarsu hassada ne. Wallahi duk wanda ya taɓa zuwa Saudiya, in ba wanda suke zuwa a mutunce ba ta hanyar yanzu kamfanin nakan da aka buɗe. Shekarar da na fara zuwa aikin umara, ina zaune a bakin hotel ɗinmu, wanda suke sai da kaya, sai in ga da maza da mata, tunda su sun san jami'an tsaron, ni ban san su ba. Akwai wani ƙato, na rantse da Allah ya yi biyu na, haka suke tattaruwa da mata a zinduma a ilin gudu-gudu. Can an jima sai ga mutum ya dawo yana haki, wannan musifa, wannan musifa, Allah ya kiyaye. Ashe suna zaune a ƙasan ne. In ka dai yanzu rushe unguwannin suke, irin su Shara 60 da Shara Mansur da waye da waye. Kuma duk wanda ya je Saudiya zai ga abubuwan da mutanen mu suke yi. Wani lokaci abun ba kyau. To iyaye ba su damu ba a Najeriya. Suna nan a TikTok suna baɗala ko? To akwai ran da Malam Abdullahi Baba Yaro da muka je aikin hajji tare da shi, da muka shiga wata unguwa ya ga wani abu da hankalin sai tashi, wallahi ya ma manta a jirgin sama muka je Saudiya. Cewa ina za a samu mota, ya rantsi da Allah yau Yesu ya dawo gida. Wallahi tallahi. So ba su damu ba da mai 'ya'yansu za su yi a can, kowace ɓanna za su yi. In dai suna nan Najeriya suna aiko musu kuɗi daga can, wallahi sun riga sun yi sacrifice, sun siyar da mutuncin 'ya'yan. To ɗazun nan na ga wani labari ne da BBC ta buga. Wata yarinya, duk da ba musulma ba ce, ko kwanaki na ga wata ƙaramin yarinya shekara ta 13 a nan bodar Koko, jami'an tsaro sun kama ta, wani yana ƙoƙarin ya fita da ita. Sai a zo a yaudari yarinya, sai a ce za a je a neman mata aiki, kuma wallahi da an tsallake da ita karuwanci ake sata. To shine yanzu tana faɗa cewa lokacin da aka ɗauke ta 2016, shekarar ta 16 a 20, 2016, ta ce ta nan Nijar aka bi da su. Ta ce tana aikin gyaran gashin ta, wani ya zo ce zai neman mata aikin gyaran gashi a Turai, saboda a can Turai kai kaji wai ya fi tsada, kuma Turawa suna son gyaran gashi na baƙaƙen fata, musamman 'yan Najeriya, saboda sun iya.
Ya za a yi ce ba za a hau jirgi ba tun da ba ta da fasfot, ta ƙasa za a bi. Ta ce daga Nijar da aka ɗauke su, a motar da aka sa su, an yanayin motar kamar boot ne, haka suka kwakwanta a ƙasa wajen su 20 a mota ɗaya. Sai ka ce shanu. Ta ce direban da ya ɗauke su daga Nijar zai kai su can wajejen Algeria. Ta ce tana ganin yana da asiri, don akwai wanda suka tare su a hanya suna bincike, daga ina kuke, ga inda za mu, ina za ku je, ga inda za mu je, me a cikin motar nan? Ya ce tumaki ne ya ɗauko. Ta ce wallahi da ba su yadda ba suka ce sai sun duba, yana kama zoben da ke hannun shi yana juyawa, kuma suna zuwa da suka buɗe motar tumaki suka gani. To yanzu an kai ta gurin nan ne, daga nan ne inda za ta tsallaka ta yi Turai. Daga 2016 zuwa yanzu ta ce mazan da suka yi amfani da ita sun kai mutum 500. Mutum 500. Kuma ta ce wallahi wasu suna da HIV don wasu a gabansu sun mutu. Ina Allah irin wannan rayuwa, yarinyar da tana da shekara 20, yanzu sai ka lissafa ka gani daga 2016 zuwa yanzu shekara nawa? Shekara ta 26 ko? Duka. To a cikin shekara nawa? A cikin shekara 6 a ce ya mace wajen maza 500 sun yi amfani da ita. Kaga ai so kuma iyaye wasu saboda kwaɗayi da son sai an abin nan, wallahi ba su damu ba, sun yadda su yi sake rufan ɗin 'ya'yan ko mutuncin 'ya'yan zai tafi. To irin wannan musamman mutanenmu musulmi su ji tsoron Allah, su daina saurin yadda da mutane suna sakin 'ya'yansu da sunan wai za su tafi wani guri za a neman masuwa, za a neman musu aiki. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare. Wasu matan aure ne wallahi da aurensu suke barin nan su je can, wata tana can auren ya mutu, wata ma da nan da aurenta za ta bari ta je can kuma ta ƙara yin wani auren. Ranar nan an zo da wata rigima, na ce to wannan rigiman tana buƙatar sai Maliku da Shafi'i da Abu Hanifa da Ahmadu dan Hanbali sun dawo duniya su yi fatawa kafin a warware wannan matsala. Allah ya sa mu dace. Da haka
To iyaye sai mu ɗauki izina, domin ko Bahaushe na cewa idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta sai ka shafa wa naka ruwa. Ba dukan mace bace ta cancanta a bata ta tafi ƙasa mai tsarki da niyyar ta nemi kuɗi. Akwai macen da wala Allah ko a gida fama ake da ita, kula wannan saurayin kula wancan, kamun kanta mai karanci yayi karanci sosai da sosai. Kaga irin wannan in ta balle ta tafi irin wannan gurin sai abin da Allah yi. Macen da ta taba aure tana ƙarƙashin miji sai mijin ya rasu ko auren ta ya mutu, ta riga ta san daɗin ɗa namiji, a sake ta ta tafi wata ƙasa da niyyar neman kuɗi, ba shakka wannan shi ma garari ne. Ba a ce in ta je za ta lalace ba, amma akwai barazana mai girma. Yarinya ƙarama wacce bata san ciwon kanta ba, ita ma ana jin tsoron za a yi zuwa a yaudare ta a cusa ta a wata hanya. To da wannan za mu gane zuwan 'ya'ya mata zuwa wasu ƙasashe domin neman kuɗi, musamman idan ƙasar ta kasance Maka ne ko Madina, ba laifi ba ne ba, matuƙar za a bi ƙa'idojin da za a kiyaye. Ba laifi idan kana da 'ya za ka tura ta irin wannan gurin, ya zama da cewa akwai wasu danginka a can wanda za ka danka ma da tarbiyyar ta hannunsu, ko kuma akwai wasu mutane a wajen waɗanda ka aminta da su, waɗanda za su riƙa sa ido akan kai komanta. Haka ka riƙa yawan waya da 'yan nan taka, kana jin labarai daga gare ta, ka nuna mata lallai ne duk sanda ta ga wani abu da bai mata ba ta kira ka ta gaya ma, domin me wani lokacin akan ba kura ajiyar nama. Waɗanda aka ba amanar idan maza ne suna iya cin amana, ko da mata ne suna iya yin sakaci amana ɗin ta tozarta. Kaga kenan duka dai abin akwai barazana. Da haka waɗannan jawabai na malam abin dubawa ne. Ban san yaushe al'ummar mu ta lalace ba, ko kuma in ce ban san yaushe shugabanninmu suka mayar da mu kamar abin da wancan bokan ya mayar da mutane ba. Na'am, shi rufa'i da ya murza zobe mutane suka juye suka koma kamar dabbobi. Masu magana na cewa tsafi gaskiyar mai shi. Rufa'ida ne, aljanu ne kawai suka nuna masa abin da ba shine hakika ba. To amma a aikace kuma shugabanninmu watakila suna mana kallon hakan ne, shi yasa ba su damu da mutuncinmu ba ta hanyar samar mana da yalwar ababen duniya waɗanda za su ɗauke hankalin 'yan ƙasarmu daga tafiya wata ƙasa neman abinci. Domin neman abinci bana da yawa ba wai suna zuwa ne don su tara abin duniya ba, a'a yunwa cikinsu ce. Su da iyaye da 'yan uwa suna cikin matsin rayuwa. Da wannan ɗan aiki da za su yi ne za su riƙa ciyar da iyalansu da 'yan uwansu. Da wannan ne za su samu damar da za su riƙa taimaka 'yan uwansu bikin wata ya taso a dangi ko wani abu a aurar da su. Kaga kenan ta wani ɓangaren su ma suna da gaskiya. Kenan gaba ɗaya alhakin abin yana koma kan hukumominmu Najeriya, Nijar da sauran ƙasashen da al'ummar musulmi suke, waɗanda suke tafiya irin waɗannan ƙasashen domin neman kuɗi.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya tsare mu daga fitintunin zamani, ya gyara mana ƙasar mu, ya kawo mana lokaci ba sa buƙatar sai sun tafi wata ƙasa za su nemi kuɗi. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.